Wallahi jama'a, ta canja zani. Ta canza zani, mu ma ya kamata mu canja. Ni na tabbatar da cewa akwai abin da zai iya faruwa kwanakin nan, duk da irin harin da daga ƙasar mamaya tana kaiwa ƙasar Falastin. Na tabbatar da cewa Allah sai ya ka ɗauki. Jama'a, ƙasar Qatar, ƙasar Iran, jama'a, sauran ƙasashen Larabawa da suka haɗu suka yi meeting, sun ɗauki ƙasar Gaza sun danƙa wa ƙasar China, kuma ƙasar China ta amsa. Duk wasu 'yan gudun hijira da dakarun Hamas, wato manya-manyan dakarun Hamas wanda suke zaune a Saudiya, Qatar da dai sauran ƙasashen Larabawa, kai in ma a Iran suke, wallahi dai an kwashe su an kai su ƙasar China. Duk an kwashe su an kai su ƙasar China, kuma ana nan kuma an miƙa wa China Palestine ga baki ɗaya, kuma China ta riga ta karɓa, kuma Netanyahu sun sani, ƙasar Trump ya sani tun daga fitowar bayanan sirrin cewa ƙasar China za ta shigo gadan-gadan, za ta karɓi faɗan gadan-gadan. Wallahi Netanyahu ko bacci ba iya yau sama da kwana 4. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Jama'a, China ba ƙasar Iran bace, China ba Iran bace, kuma China ba Qatar bace, ba Saudiya bace, ba Dubai bace. Na rantse da girman Allah ta canza ni. Ƙasar America yanzu hankalinsu ya riga ya tashi. Jama'a fa sai fa an yi, wallahi sai an yi. Idan za ma mu shirya, mu shirya. Na rantse da girman Allah, wannan faɗan sai an yi shi, kuma akan Falastin za a yi shi, akan Falastin za a yi shi. An jefa wa a China, China kuma ta karɓa, ta ce za ta yi, kuma tana nan tana shirye-shirye. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Netanyahu ya rasa yanda zai yi, ya fito ya yi sababbaka, ya gano bayanan sirrin cewa China tana neman shiga Gaza, kuma tana neman karɓan faɗan gabaki ɗaya, har yana yi mata barazana. Ƙasar China kuma ta riga ta karɓa, ita tace ba surutu za ta yi ba, ita ba ta faɗa, ita aikace take yi, kuma ta karɓa kuma za ta yi. Wato fa yanzu duk ƙasashen da muke ganin ƙasashen Larabawa wannan sun samu mafita tunda suka samu jamhuriyar musulunci, jamhuriyar musulunci ta seta su da China, su kuma suka koma suka jone da China. China dai ba jamhuriyar musulunci bace Iran. China ba jamhuriyar musulunci bace Iran, kuma China ba sauran ƙasashen da za a yi mata wargi ba ne. Na rantse da girma Allah, idan mun suna ganin cewa suna da yanda za su yi da jamhuriyar musulunci, akwai ƙasar America, akwai jiragen da zai fasa jamhuriyar musulunci, duk da ita karama ce akan China, suna ganin cewa za su iya yi mata duka ɗauka, to China za a tura gaba. Idan aka tura China gaba, idan ta yi tsokana, su kuma sai su taso su afka. A lokacin da aka bar Rasha da Ukraine, ita kuma tana nan tana ta ƙoƙarin gamawa da ita. Wallahi jama'a, sun shirya abin su, kuma abin ya tafi seti. Yanzu duk wasu makarraban Hamas suna China, duk wasu makarraban Hamas suna China, kuma China tana nan tana shirye-shiryen shiga cikin Palestine ta ƙwace Palestine gabaki ɗaya, ko da ku ƙasar America za ta shiga. Kuma idan har China ta shigo Palestine fa, ƙasar America dole ta shiga. Kuma idan ƙasar America ta shiga fa, to za a bar ƴan Lebanon, dakarun Lebanon kawai sun isa ƙasar mamaya, ta Lebanon kawai sun isa ƙasar mamaya. Ita kuma ƙasar Iran za ta afka wa ƙasar America, ita kuma ƙasar America za su haɗu ne kai. Wai jama'a, kuna labarin ƙasar America ta tura wata tawaga ta sojojin America, ko kuma ce sojojin NATO, wajen yadda za a tattauna da ƙasar China akan abubuwan da suke so su faru a cikin 'yan kwanakin nan, inda ƙasar China ta fito da ƙarfinta, ta fito da izzarta, ta fito kuma da asalin sunanta, ta daina wani ɓoye-ɓoye, inda ta fito ta ce za ta tunkari duk wanda suke tunanin za su zame musu barazana, kuma sannan ba za su zuba ido ana zalunci, ana kashe bayin Allah, kuma an hana duniya ta zauna lafiya, kuma ana zaluntar wasu, kuma ana iba dukiyoyinsu. Ta ce ba za ta taɓa zuba ido ba, ko da ku a wata ƙasa ne, dole ne ta shiga ta kare wannan ƙasar saboda tabbatar da adalci. Inda zaman bai haifar da komai ba illa ƙara arzika tsakanin zaman da aka yi, wato zaman bai haifar da daidaito ba, sai ma ƙara tada yaƙin yayi. A inda sojojin NATO haka suka koma, sojojin China kuma suka tabbatar wa duniya cewa fa yanzu ne suka fito a hakikaninsu, kuma ba za su bari suna kallo ana kashe yara, ana zaluntar duniya, ana cin amanar duniya, an hana duniya ta zauna lafiya, an hana a yi adalci, an hana a zauna lafiya, bayan kowa sun fi son kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya je ci arzikinsa. Inda ƙasar China ta ce a shirye take ta tunkari ƙasar America nan take. Jama'a, tunkara fa ba fa irin na tsawon lokaci ba, cikin 'yan kwanakin nan, a 'yan daƙiƙun nan fa, inda ƙasar America yanzu da sauran munafukan wallahi gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, sun rasa yanda za su yi, sun rasa yanda za su yi. Yanzu ne ma suke shiga, ko da faɗan ya zo, abin ya zo musu da sauƙi. A inda duk ƙasar da suke tunanin cewa sun mamaye ta, ko kuma suna ganin cewa suna da ƙarfi, daga sun tuntuɓi wannan ƙasar sai su ga wannan ƙasar ita kanta ne ma take ta jone da ƙasar China wajen yadda za ta tsira da rayuwanta. Yanda suke so su haɗa Pakistan da ƙasar India a cikin 'yan kwanakin nan, inda India ta ƙiyarda saboda ta tabbatar da cewa ba za ta ji daɗi ba. Netanyahu yanzu so yake zubar da furar Wato uban kowa ma ya rasa, kuma abin ya riga ya gagare su. Sun tabbatar da cewa fa sai sun tafi inda sauran ƙasashen da suke ganin cewa barazana ce a tattare da su fa. To fa yanzu wannan ƙasashen kuma suna nan suna kallon su, wato ƙasar Iran jira take yi kawai a afka, sannan Yamanai su ɗauka, sannan dakaranmu na musulunci su ɗauka, sannan kuma a rikitar da duniyar gaba ki. Wallahi jama'a, sai an yi, sai dai mu dage da addu'a. Amma wallahi yin shi ne mafita a duniyar nan akan rashin yin, saboda adalcin ne lokacin sa ya riga yayi, zaluncin ne dole ne ya bari. Ya kamata duk sauran ƙananan ƙananan ƙasashen da kuka tabbatar da cewa azzalumai ne, wallahi nan gaba kaɗan wallahi sai an musu irin na Nafal, sai an musu irin ƙasashen Lafan. Sauran ƙananan ƙasashen da suka zama munafukai, wallahi ba sai ma an yaƙi ba, ‘'yan ƙasar kaɗai za su gama da su. To dai yanzu magana nake muku, ƙasar Qatar, Dubai da sauran Middle East sun ɗauki hankalinsu da dogaransu da taimakonsu, wato da idansu, sun miƙa ƙasar China. A inda sauran jigajigan ƙasashen kuma suna nan suna mugun mugun shiri yanda in China ta taso su ma su taso a zo a gwabza. Saboda haka a ci gaba da.